Kar da ka manta Jafar, jiranka na daga cikin abubuwan da zuciyata ba ta iya jurewa. Musamman idan ta sa kanta kwaɗayin yin tozali da fararen idanuwanka. Ka ari hanzari, ka roƙi sauri ko ta wani irin hanya ce. Ni dai burina ko ka kawo min kanka cikin gaggawa. Ni ban yarda da sanin kowace irin hanya ba ce. I love you too. Kaga ya kusa ƙarasowa, sauran biyu da ƙaraso.
Na san cewa bai san wannan gidan ba. Ta ya aka yi ya gane tazarar da zai ɗauko shi zuwa nan gidan?
Takanas na saka driver ya je ya ɗauko sa.
Ma'ana drop kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na fahimci haka, yana ɗaya daga cikin mutanen da kike ji da su a cikin rayuwarki.
Ba wai idan ina ji da shi ba ne ya sa na yi haka.
Sai don me?
Sai don na samu damar tsokanarsa, shi sa na yi haka.
Sai ki tanadi kayan yaƙi da za ki jefa masa kafin ya tafi.
Abin da za ka faɗa kenan? To sora idan ya dawo kuma ka gaya masa.
Idan da ni ne shi, a cikin minti 30 zan tsokalo miyagun kalmomi wadda zai sa ni ki fara jin tsoro.
Ka ganka, to kana nufin za ka shiga masa ne? To wallahi daga kai har shi ɗin zan iya da ku, bari in gaya maka.
A'a, ai ni ɗan kallo ne.
Za ka faɗa yanzu, amma kai ma ka san cewa idan ya zo gidan nan kusa ni a gaba ba ƙyale ku zan yi ba.
A'a, ni ba ruwana. Kallon ku zan ta yi, ina ta dariya.
Zauna mana Kamis.
Kamis, wannan shi ne sabon sunan da kika bani?
Na gaji da wannan ɓoye. Na sare sosai Jafar.
Ke kika gaji ko ni? Amma ba mu mallaki wata dama da za mu fake a bayan ta ba bayan haka. Mu gode ma Allah ma da muke iya samun jin muryar juna a duk lokacin da muka so.
Akwai wata hanya da nake tsammanin za ta iya ɓallar da mu.
Idan ma ta ɓullar da mu, za ta toshe Badiya. Ki riga kin mun nisa Badiya. Irin nisan da ya kamata a ce na fargar da zuciyata tun da daɗewa. Amma sai dai zuciyar tawa ba mai jin magana ba ce.
Ni fa idan kana labarin sai in ta kallon ka kamar mai son ka. Wani ya kake zaton nawa zuciyar take ciki ne? Mu rayu a tare mu.
Mece ce hanyar da kika hango mana?
Mu rayu a tare.
Ta ya kenan?
Ka kuma dawo kusa da ni.
Dan Allah, dan Annabi, kada mu yaudari kanmu ko mu yaudari zuciyoyinmu.
A'a, kaga, ba fa yaudara ba ce. Muna da damar da za mu rayu guri ɗaya.
Kin san irin rayuwar da kike nufi kuwa Badiya? Ina kallon ta a matsayin rayuwar da mu rayu muna kallon fuskar juna a duk lokacin da muka so. Mu ci abinci tare, mu Numfashin juna a duk lokacin da muke so. Mu yi komai a kowace rana tare a duk lokacin da muka so. Sati, wata ko shekara kika hango mana.
Ina gaya maka, a kurkusa, a kuma kwanakin nan, in har za ka saurari abin da nake gaya maka.
Kamar yaya?
Za ka zama abokin wasana, a kuma idanunsa, a kuma idanun duk wanda muke tare da shi.
Kamar yaya? Sannan kuma ta yaya?
Ta hanyar sauya maka abubuwa da yawa daga rayuwa har suna ma.
Wannan shi ne sabon sunan da kika bani?
Ƙwarai da gaske. Sunan. Ka gani ne?
Bismillah.
Sunan da mama take hanawa in gaya maka, don ta ce a kullum na gaya maka ta fuskanci ranka na ɓaci. Ce mama ba ta yi watakila idan na gaya maka kuka wata ran kake yi.
Idan ni ban yi kuka ba, ke za ki kuka. Ki kike yin tsokana kuma ƙarshe ƙare da kuka.
Allah ya sa wurin zama da abinci ba shine horon da kika shirya min a wannan.
Tabɗi. Ai wallahi ka ci sa'a, mijina bai yarda in hore ka da yunwa ko kuma wurin kwana ba. In ba don haka ba, da ka sani. Amma kar ka manta fa, baka da muhalli a cikin gidan nan na sati 2.
To ai kin san kwarjini na mishi ai.
Ina fata ba ka ɗauke ni a matsayin abokin takaranka ba.
Ka ji tsoro ne?
Mm, tausaya ma kawai nake yi.
Bari zuba mijina abinci kafin kai, don shi ne first.
Amma kar ki manta an ce baƙonka annabinka.
My one and only.
Wannan shi ne Kamis. Wannan da nake ta baka labarinsa. Kamis yana daga cikin mutanen da muhimmancinsu ba zai taɓa kwatantuwa ba a rayuwata. Ya taka rawar ganin da idan shekara 1000 zan yi ina kyau, ba zan taɓa biyansa ba a rayuwata.
Na'am, Aliyu.
Wannan shi ne Aliyu mijina. Wanda ba na tsammanin akwai wanda ya so ni ko kuma yake so na. Wallahi ban rasa komai ba, ina nufin komai, kowane irin siga.
Alamu da yawa sun nuna haka.
Kyautatawa, mutuntawa, bani dama, san abin da nake so. Ina tabbatar maka da cewa yana daga cikin mazajen da idan aka nuna su za a ce matansu sun shanye su. Saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa neman abu na rasa a gurinsa ba.
To, bai kamata in gode ba, amma dole zan gode masa. Na ji daɗin yadda na ga yana kulawa da ke. Saboda ko shekara 1000 zan yi ban ganki ba, ba zan ji kada a raina ba, na san ba zai cutar.
Duk wanda ake masa shi ma yana yi. Ban samu damar mata haka ba, sai na samu wannan biyayya a gare ta. Ta kuma hana ni rasa komai a rayuwa baki ɗaya.
Ina so roƙi wata alfarma a gare ka.
To, faɗa my one and only, ko menene zan miki?
So nake yi Jafar ya zauna a gidan nan har hutunsa ya ƙare kafin ya tafi.
Banda abinki, ina kike tunanin dama zai
Amma kada ku sa maganar ku a matsayin roƙo. Dan za ta zama magana ta farko za ta zo gurina wacce ba zan iya amincewa da ita ba.
Ina amfani da ƙarfi, wato ina nufin ƙarfi ta kowace hanya.
Amma ai ba mulkin soja ba ne, Alhaji.
Nan ƙasa ta ce, kuma ka shigo ba za ka farka sai na baka izini. One and only. Zan fita ki nuna masa ɗakinsa, kuma ban yadda ya fita ko da ƙofar gida sai na ba da izini.
Ko da hakan yana nufin ka takura ni? Na dawo gida.
Jafar.
Na'am Badiya.
Ina so ka ɗauka mun yi aure tsakanin mu. Ka ɗauki kanka a matsayin Ya maka ne ɗakin?
Ina kallon ɗakin da zai bani da dama da 'yancin mallakar abin da na daɗe ina fatan mallaka.
To daga yau ka ɗauka wannan ɗakin, ɗakin ka ne, ɗakin matarka, ɗakin soyayya, ɗakin tabbatar da rayuwar junanmu ne da kai.
Gaskiya ne, zan kalle shi a haka, tunda kin ce in kalle shi a haka.
Me yasa?
Saboda ke jaruma ce. Na yarda duk abin da kika ce min zaki iya.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu za mu fita.
Sai inda kika ce.
So nake ka shirya kafin in dawo. Zan shiga ɗaki. Mu tafi ko?
Ok. To amma kin gaya mishi ne?
To idan ban da abinka, ta yaya za mu fita ban sanar da shi ba?
To shi wani irin sakarai ne? Mutum sai bar gidan shi haka sakaka.
Ai na riga da na gama da shi.
To amma ta wace hanya kenan?
Saboda biyayyar da nake masa, shi ya saka ya yarda da ni.
To shikenan.
To yanzu ka gamsu da abin da zan gaya maka, mu tafi?
Na yarda.
Labarin farin cikin fuskarki ya kasa boyuwa.
Me kake tsammanin samu daga bayan na samu cikakkiyar dama?
Kina da hujjar farin ciki, duk da yana da rauni akan nawa.
Kada ka ce min ka fara son ka.
Ba zan ce miki ba, amma zan ce miki na shiga sahun jaruman da soyayya take haukata su.
Hauka?
Kwarai hauka. Idan ba haukar so ba, me zai ɗauko ni haɗa ni da ke bayan na san an ƙwace min ki? A ganina haukar so ita za ta bani ƙwarin gwiwa da jimirin ɗaukan kasada da ban ɗauke ta matsayin kasada ba.
Don haka ne, wannan ita ce rana ta farko da na fara ganin amfanin hauka. Wannan hauka ce mai ma'ana ba mara ma'ana ba.
Amma wayan tambaye ki, wani irin lokaci kika ɗauka a wajensa? Mai tsayi ne ko kuma ɗan gajere?
Dama to in kira ka ne saboda zan faɗa maka za mu fita, sai kuma ka kira ni. Eh to, zan iya samun kamar awa ɗaya. Okay, to kamis? Alright. Kar ka damu, ko da a ce ya gaji zan tilasta sa, saboda ba abincinmu zai dinga ci yana kwanciya kamar wani ruwa ba. Ko? Lallai. Oh, kai ɗin nan wani lokaci wallahi you are so funny. Kar ka damu. Idan har na tuno ka, jarumtarka za ta sa in yaƙe shi har in yi galaba a kansa. Muna da awanni 2 ko kuma sama da haka.
Ko ƙasa da haka zaki ce ko?
Mai saka? Ba mun samu dama mu biyu ba? To kuma me kake tunani?
Tunanin da bai kamata ya ƙwace min ba. In an baki awa ɗaya sai ki ƙara, maimakon ki rage don kar wani tunanin laifi ya ɗarsu a cikin ransa. Kawo mana abin da na gaya. Allah. Ba mu da wani time ne wallahi.
Ba mu da time. Time ɗin ya ma riga da ya cika.
Hai.
Ni fa ka gane, wannan mutumin fa yana shiga rayuwata tsakanin da kai. Ni fa ya dame ni, ya addabe ni. Ba wani abu yake min ba, amma kawai ni duk wanda zai shiga tsakanina ni da kai a duniya bana tare da shi.
Me solution?
Kamata yi mu kashe shi. Kashe shi zamu. We have to kill him. Saboda ni ya dame ni. Wallahi ba na son ganin shi a rayuwata.
To amma baby, ai yana da kirki ai.
Kai ka san kirki. Duk mutumi, ina ƙara gaya maka yanzu, zan ƙara faɗa maka kuma. Duk mutumin da zai raba ni da kai, zai shiga tsakanina ni da kai, to wallahi ba na ganin kirkin shi. Kai ka san da kirkin shi, amma ni ban san.
Wannan shawarar taki ta yi. Aliyu, ba ni na kashe ka ba. Soyayyar masoyiya ta ce ta kashe ka. Good idea.
To kai dariya mana. Smile.
Amma kanki na kawo ta, baby.
Kai.
Badiya Shehu.
Asiya? Dama zan ganki?
Wallahi ina nan.
To ya aka yi? Me kuka zo yi?
Mun je ziyara ne da ni da mijina. Dan sha abu mai sanyi saboda zafin waida.
Allah sarki.
Asiya, wannan shine.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Yau sannu.
Hani, wannan ita ce Badiya?
Awo, ita ce Badiya ɗin ko?
Wannan fa?
Wannan wanda ke ganin shi sweetheart ɗina ne kuma abokin wasa ne. Ina nufin ma ƙanin mijina ne kawai zan ce miki.
Ah, abokin wasan ki? Bayan Kamis daman kina da wani abokin wani da kuke wasa sosai da shi haka?
Asiya kenan. Idan ban da abinki, ai ban da wani abokin wasa da ya wuce min ƙanin mijina, saboda haka shine abokin wasa na, na fi kowa kusanci da shi a yanzu.
Sai dai akwai jure irin wannan wasan. Sa'a mijinki ba irin nawa ba ne ne. Ke mijina akwai kishi sosai fa.
Amma fa kai daidai Alhaji, yana da kyau mutum ya kishin matarsa.
To bari mu lallaba mu shiga daga ciki.
Ke da tsokana. Ko da kika ce musulunci bari ƙyale ka.
Sweetheart, mu je?
Haba, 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 kar ki damu zan zo.
Promise?
I promise.
Thank you.
All right.
Sweetheart.
To shikenan, bye bye.
Na ga kin shiru ne tun da muka shigo. Ina da fatan lafiya ko?
Ba wani abu ne, amma da Allah in tambaye ka mana. Me amfanin wasan ƙanin miji?
Gaskiya wata al'ada ce wanda muke amfani da ita wanda baya cikin tsari na addinin musulunci. Al'ada ce, ita kuma al'ada ana kau da ita sai a ɗauko addini a amfani da shi. Wasan ƙanin miji a musulunci haramun ne. Sabila da a tsari na musulunci, a misali mutum yana da matarsa, to haramun ne mu'amala da yayansa, kuma haka haramun ne mu'amala da ƙaninsa, sabila da akwai aure a tsakaninsu. A yau in ya mutu zai iya auren ta, in ma ya sake ta za su iya aure. Amma wanda musulunci ya halatta zai iya shiga gidanta shine wanda suke uwa ɗaya ko kuma wanda suke uba ɗaya, domin shi ya zama muharraman. Kuma sau tari mutane sukan ɗauki abin ba komai ba ne, amma a wurin Allah abu ne mai girma. Sweetie, me yasa kika yi min wannan tambayar ne?
Daman ƙawan nan tawa wanda muka shigo, wanda muka zo shigowa muka ganta da ƙanin mijinta suna wasan nan, sai na ga hankali na ya kasa ɗauka. Sai yasa na yi wannan tambayan, ba wai wani abu ne.
Gaskiya kin burge ni, sabila da me kina amfani da ƙwaƙwalwa. Lallai wannan abin da kika sun yi haramun. A yayin da suka yi hakan ba dama na yi musu magana. Kakan yi magana ne a ahalin da ya kamata ka yi ta. Ni kaina ban ji daɗi ba, saboda abu ne wanda Allah ya haramta sa. Babu maganan wasan ƙanin miji a musulunci, saboda abin da yake faruwa ko kuma ya dinga faruwa, to kamata ya yi a ɗauko addini a sashi a hana shi faruwa. Domin kin ga Allah baya wasa, kuma ba a masa wasa, sannan kuma baya son mai wasa. Ki kwantar da hankali. Yeah baby. Wato sweetheart ɗina, kin san me yasa sometimes suke burge ni? Saboda kina amfani da ƙwaƙwalwarki. Ki tuna jiya miyar da kika.
Akwai lokacin da mutum yake ɗauka cewa babu mai nasara irinsa.
Haka ne kam.
Ke ma kin yadda kenan?
Ka ganka. To me kake nufi? Da kana ɗauka ban yadda ba ne?
Matsalar ki wani lokaci ruɗewa kike yi, abin da yake daidai sai ki kasa ganewa.
Amma dai banda suna dai ko?
Kina nufin yana manta sunan nashi kenan?
Kaga, ba wai fa ina nufi ba ne. Haka ma yake da gaske.
Ban kaɗa ban kaɗa kike so a yi yanzu ko kuma tone-tone?
To wanne zai fi baka tsoro?
Ni zai ba ko ke zai ba?
Kana tsoronta ne?
Wanda zai bani tsoron ganin yadda zan firgita nake.
Abin da nake so na faɗa shine Kamis, na ji daɗi a daidai lokacin da ka zo yanzu. Domin ina buƙatar wadda zai taya ni aiki da al'amurana.
To me kake nufi kenan?
Al'amari irin na aiki zai fara sha min kai, dole zan rasa cikakken lokutana. Zan rinƙa fita tun ƙarfe 6, ba zan rinƙa dawowa ba sai 10 na dare. Ka kula da al'amuran gidana da waccan nan abokiyar taka zai zo min a cikin sauƙi da kana.
To amma abin da ban fahimta ba, alfarma kake roƙo ko kuma shawara?
Duk wadda ka ɗauka a ciki, ni ya isar da saƙo a gare ni.
Idan alfarma kake nema, to gaskiya kai haƙuri. Idan kuma shawara ce, zan iya baka amsar ban gamsu ba.
To kai me yasa ka ce haka?
Akwai ayyuka da yawa a tattare da ni. Kada ki manta, ziyara kawai na kawo muku a cikin hutu. Hakan ba yana nufin na dawo gidan nan da zama ba ne. Sannan kuma har tsawon wani lokaci zan ci gaba da zama a wannan gurin a haka? Kaga ba zai yiwu ba. Gaskiya kai haƙuri. Ba na tunanin akwai abin da zai riƙe ni sama da kwana 3 a garin nan. Kai haƙuri.
Ni ma fa na ga yana da gaskiya.
Ba kama ba ce, yana da gaskiya.
To idan yana da gaskiya, ya kenan? Hakan zai yana nufin za ka fasa naka aikin kenan ko kuma wata hanyar?
Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Ba fushin ƙarya ba ne, fushin dabara ne.
Mutum ta ci kai fa.
Ai komai na duniya da kake nema yana iya zama caca ko kasada. Na yi hakan ne ko ya amince ko kai ya amince. Na san ƙofa ba ta ƙure makure.
Me ka shirya idan har ya amince da
Sai na yi haƙuri.
Ba zan iya ajiye aikin ba, saboda na jima ban samu dama irin wannan lokacin ba. Kuma ba na ji a nan kurkusa zan iya samun irin wannan lokacin.
Hakan na nufin baka yarda da hakan ba?
Da zan samu damar haka, da na ji daɗi, amma ba na so na takura shi.
Aliyu, ka lallaɓa shi fa.
Sai dai ki lallaɓa shi.
Kai ka manta ya raina ni sannan kuma ya raina magana ta? Baya ɗaukan fa magana ta da muhimmanci.
Akwai lokacin da wasa baya gudana tsakaninku. Don haka ki lallaɓe shi kuma ki lallashe shi.
To shi kenan, ba matsala. Ka san kuwa idan lokaci ya ƙure baya dawowa, ya wuce shi ke. Saboda haka ka gane mana. A dawo lafiya.
Amin. Ga Hamis bai fito ba balle mu masa godiya.
Ai bana buƙata.
Ko?
Haƙuri kawai na fi so ku bani.
Ka ji ka, wani irin haƙuri za mu baka? Sai ka ce wanda muka taru a cikin gidan nan muka maka dukan tsiya ko?
Haƙurin zan rayu a gidan da bana cin nama sau 30 a rana.
Ka ce acici ne kai ma, sai ka ce kura?
To ni ban ce ba.
Ka ce mana.
To shikenan. Faɗan ku dama ai kamar rubutu ne.
Na gode da daman da ka bani irin wannan. Duk da ko da yake ‘yar uwarka ce, amma mutumin da ke zirga-zirga irin wannan, a ce an tsare shi a wuri ɗaya, godiya tabbata a gare ku.
Gaskiya ne, musamman aka haɗa shi da kura a gida.
Wace ce kurar? Me kuma kake nufi da?
Baki da martani ne? Ko yau na gama da ke ne ba martani?
Kaga, ni fa ba ta kai nake yi ba. Ni ta mijina nake, saboda haka babu abu da dame ni da.
To, masu miji, dama mai haɗa ɗan wake da siga. A ji da miji.
Ka je ofis ɗinka, Allah ya kiyaye hanya ya kuma tsare ya kare.
Zan kuma yau ba zan dawo da wuri ba sai zuwa ƙarfe 10. Kuma ina so ki kiyaye min kanki, ki kula min da kanki kamar yadda kika sani ni na yarda da ke.
A kullum mijina, ina ƙara godiya da irin kulawan da kake bani da damar da kake bani. Insha Allah babu abun da zai sa in ci amana ka. Kwantar da hankalinka. Kar ka damu, ka ji?
Na ji daɗi kuma na gode.
Amma fa ba ni fayil ɗin jira ka don yau har gate zan kai ka.
Kai, yau kamar soyayyan ƙaruwa yi.
To shikenan, amma dai zan raka ka dai ko?
Bisa ga dukkan alama ya tafi kenan.
Kwarai kuwa, shi sa nake so ka saki. Ka ɗauka ni ni dukkan abin da zan yi.
To menene abin da ya kamata?
Ka biyo ni ɗakina.
Sai dai ba irin na yanzu.
Menene bambancin na yanzu da na jiya?
A jiya, gangan jikina ne kaɗai tare da katifa. Yayin da nake da tabbacin zuciyata, gangan jikina tana tattare da bacci. Ai ko kaga kuwa dole na fifita shi sama da na jiya.
Na yadda kina da dalili mai ƙarfi da zai hana ki bacci. Na shirya. Zan yi na shirya. Me yasa ba mu yi irin wani tunanin ba tun a baya ba ke? Muka bari zuciyarmu da tunaninmu suka.
Komai yana faruwa daidai da lokacinsa. Wani zubin idan yunwa ta damu mutum baya gane daɗin abinci sai yunwa ta dirfafe.
A kullum cikin yunwa nake, yunwan sanki da kuma tsananin son kasancewa tare da ke.
Ba ni kaɗai ba ce ashe. To ga zamani ya. Ga lokaci ya kinkimo damar da muke da ita na juya mana komai. Don haka ka daina tunanin wani abu zai iya.
Eh mana.
Ka san me nake tunani?
Kina tunanin mu kasance a cikin kada ya yanke mu tabbata a haka har abada. Ko ba haka ba ne?
Lokaci zai shiga tsaka. Sannan lokaci zai mana katsalandan a cikin soyayyar mu. Sannan lokaci zai daɗa nisa.
Bayan nisan mu ma har barazana zai rinka. Ko baki hango barazana a rayuwa?
Ban gane me kake nufi ba.
Barazanar tashin hankali baki hangi rikici a rayuwar mu ba nan gaba.
Idan har haka ne, kana nufin mu san yadda za a yi mu magance.
Akwai fitinar da tafi ƙarfinka sai dai ka bi da ya ɗaya. Hal.
Wace irin hanya kenan?
A'a. Caɓɗi. Manyan baƙi ne a gidan na haka?
Eh wallahi anti.
Allah sarki, sannun ku da zuwa.
Yawa sannu.
Kai, sannun ku da zuwa, kun sha hanya.
Wallahi tun ɗazu muke ta jiran ki. Har ma muna shirye-shiryen tafiya. Amma dai mai gadi ya ce mana ba za ki daɗe ba, shi yasa kuma muka ce bari mu ɗan jira ki.
Lallai kuwa da ba ku kyauta ba. Yaushe rabon ku da gidan nan? Ke, yaushe ma rabon ku da garin nan bala?
Dama daga gurin biki muke muka yi nan muka ce yau a nan za mu wuni anti.
Asibiti muka je wallahi ban ma yi tsammanin.
Wannan kuma da ya wuce waye shi?
Ƙanina ne.
Gashi kuwa ba ku yi kama ba.
Na fi shi kyau ko?
Ai da ba dan kar na ce wani abu ba da sai in ce ya fi ki kyau, amma dai ban ce ba tukunna.
To ai kin riga kin faɗa ya fi ta kyau ɗin kuwa, amma ni kam antina ta fi kyau.
To shikenan, na ji antin mu ta fi kyau, shikenan.
Abokin wasa na ne. Sunan shi Kamis. Kun zo ban kawo muku komai ba. Bari in kawo muku abin sha kafin a dafa abinci don yau ku za ku yi ma abinci a gidan nan.
Gaskiya ko ya kamata ki kawo mana abu mai sanyi mu sha don tun ɗazu muke zaune a nan zafi duk ya bi ya ishe mu.
Kin kwaso rana.
A to ba matsala, bari in sha. Amma ai ko ba baƙi ba ne a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daman za ki zo gidan nan Lare?
Gani na yau na kawo miki ziyara.
Na gajiya. Na shiga ciki.
Waye wannan?
Lare, ai ƙanin Aliyu ne.
Me tsakaninsu?
Menene tsakaninmu ne zaki ce ko?
Eh to, haka ɗin ma idan na tambaye ki ba laifi ba.
Ƙanin mijina ne fa, sunan shi Tayar.
Shi ne kuke wasa haka da shi?
To ai Lare, gani ne akwai irin wannan wasan tsakanin ƙanin miji da mata ko?
Gaskiya irin wannan wasan ban yarda da shi ba.
Saboda babu kyau. Dubi irin kayan da ke jikin shi. Kuma fa kar ki manta ke matar aure ce. Sannan fa ɗakin mijinki na gan ya shiga. Ke, wai ma ina Aliyu yake?
Ya riga da ya fita.
Ko ma menene, gaskiya hakan ba shi da kyau.
Amma Larai, ko da mijina na nan, irin maganar ba za ki masa. So kike fara zargi na sannan ya zargi ƙanin shi. Gaskiya bai kyauta min ba, wallahi ban ji daɗi.
Ya kika kare da ita?
Biyar.
Amma dai ina fatan bata fahimci komai ba ko?
Na yi iya bakin ƙoƙari na in ga na burge ta, amma bai burge ba.
Kamar akwai matsala kenan.
Wace matsala kenan?
Kin san me zan yi? Ina ganin
Saboda me za ka bar gidan?
Akwai matsalolin da na fara hange a cikin gidan nan. Ba na so su hauro su fara kawo zuciyarka ta fara kokwanto a kai.
Ba ka tsammanin zamanka ya fara taimako na hanyoyi da dama? Ya zan so tafiyanka a lokacin da ban gama abubuwan da nake yi ba?
Yana da gaskiya mana. Kuma ni wannan karan zan fi yadda Kamis ya tafi. Wannan karan ba zan goyi bayan ka ba.
Zan so ku fahimce ni. Ni dai Aliyu cikin 'yan uwana ko wasu mutane ba za su iya tura min wani abu a cikin raina ba.
Haka ne, jefa maka ɗin ne ba ma so a yi. Kafin a jefa maka, a ganina ya kamata ka yi tafi.
Me ya kawo wannan tunanin? Kina ce 'yan uwanki ne?
Su ne mana. Su ne suka yi min faɗa akan kar ka yi wani tunani. Musamman da yake suna wani. Da su ne suka san yadda nake da shi, ba za su ce komai ba, kuma ba za su damu.
Ina sake neman alfarma a wannan karon. Ka yi haƙuri, akwai aikin da nake so mu gama. Bai kamata ka tafi haka kawai ba.
Da wuri zan dawo yau.
Har na fara jin daɗi saboda ka hukunta ni kwana 2 nan.
Wani irin hukunci?
Na rashin ka a kusa da ni mana.
Ke guda ɗaya kika fuskanta. Ni da na fuskanci ƙalubale guda biyu. Ga rashin ki ga kuma cunkoson aiki. Zan dawo da wuri yau.
Tunda komai ya riga ya zo ƙarshe, har na fara jin ƙarfina ya dawo.
Ina tsammanin 'yan uwana za su zo har da Hajiya.
Hada su Hajiya? A ce za mu je mu gaishe su kenan, to sai ka Hadiza, wajen nan gidan? Ke da uku. A to don Allah ku shigo mana. Ku shigo mana, ki shigo mana. Ɗinkin da kamun ya warware, wannan karan yana da buƙatar gyara. Bayan haka ma da gaggawa, son samu idan ma zai samu a. A'a, Hadiza, har kin shigo kenan.
Ba ki da matsala.
Kowane irin ɗinki iyayen da ake iya tada hankali.
Wai dama mai ɗinkin ki ne shi?
Eh, mai ɗinki na ne. Ko kayan da nake so in ɗinka min ne? Shi ne dalilin kiran shi. Amma yana ta min zagaye-zagaye.
Ɗan uwa, ka yi mata mana.
Ai ayyukan mutane da yawa ne a gabana. Ita ta sani. Idan kika zo za ki ga an min layi, jama'a ne ga aikin wannan. Wannan shine yasa wallahi. Shine nake nuna mata hanyar da ya kamata mu bi. Dama akwai magana da nake so mu yi da kai.
Kowa ke yin ta damu kullum ba kwa gajiya, ni na yi ciki.
Haba malam, har an san rikici kuke yin ta baka ɗinki? Haba malam, kamata mana.
Ka je kawai, zan tura maka da su, babu damuwa.
Ok, to shikenan, zan jira kiran. Komai bai tashi ba dai ko? Haka za mu ta tsallakewa albarkacin so da ƙaunar da yake tsakaninmu. Kar ki damu, kwantar da hankalinki.
Zan damu. Damuwa wacce ba na son nisan ka a yanzu.
Duka yana son raina yau kada na kwana da kowa in ba ke ba. Amma hakan bana tunanin zai yiwu. Ki kwantar da hankalinki.
Me yasa kake tunanin ba zai yiwu ba bayan sanin kanka ne ka san ina buƙatar ka?
Zan dawo in sanar da shi yau zan bar garin nan.
Idan har kai haka, baka shiga hakkina ba, baka san irin halin da zan shiga in har na rasa ka.
Sabon lala za a sake. Ki kwantar da hankalinki, ba inda zan ci. Hotel kawai zan kama kamar na kwana 10 kafin na tafi. Kin ga daga nan? Da ma kin gane.
Na san za ku yi mamakin yanayin da kuka samu fuskata babu. To bari ku ji, na daɗe da jiran wannan rana. Kai wawa ne da ka kasa gane ni na shirya wannan ranar. Ko da yake ban ga laifinka ba. Sun makantar ma ido. Kamar yadda suka makantar mata da nata ido. Ku sa kayan, akwai wata zance. Dan ba na so ku fito haka. Dan maganan ba za ta fito. Kun ji ko masoya?
Da ni. Don ya kamata ku sani. Kun san ko tun ranar farko na gane cewa ku ba abokan wasa ba ne? Ka san ko cewa tun ranar farko da ka fara zuwa nan gidan, san kai ba abokin wasanta ba ne, kuma kai ba ɗan uwanta ba ne. Amma sai dai ina kwankwanto. Shi ne dalilin da ya sa na shiga. Ranar da na sake tabbatar da wannan abun ita ce